Tattalin arziki wannan dole sai an nemarwa mutanen jihar Kano aikin yi, shine zai fara abin nan farfado da tattalin arziki, kasuwanci ya bunƙasa, kuɗin shiga shine zai bunƙasa. Sunana Muhammad Sadiq Wali, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a Kano insha Allah. Na farko dai da akwai zancen tsaro, za mu ƙoƙari mu haɓaka harkar tsaro ta hanyoyi daban-daban. Na biyu da akwai zancen tattalin arziki, ya za mu yi mu farfado da tattalin arziki na jihar Kano, ya za mu yi mu zo mu kafa masana'antu a jihar nan tamu na Kano, wanda su ma za a iya zuwa ko da ba a ce za a gina abu ba ko kuma za a haɗa abu daga farko zuwa ƙarshe, a dai samu a fara daga wajen cewa za a zo a zauna a fara haɗa ko da waya ce. In baka misali, ya za a haɗa ta a Kano, ya za a koya wa al'ummarmu ko kuma matasanmu wanda yawanci su ne suke wannan aikin, ya za a koya musu su zo su fara haɗa waya, ba kawai a dinga shigo da waya ba ana sayar da mutane. Wannan zai kawo aikin yi wanda insha Allahu muna ganin cewa in matasa suka fara samun aikin yi, za a fara samun waraka a cikin tattalin arziki. Da akwai zancen kasuwanci, ya za a yi a haɓaka kasuwanci shi ma kansa banda zancen masana'antu. Ruwa duk inda yake an san cewa sai ya nemi inda zai fita, inda ya zubo daga sama dole sai ya samu inda ya wuce. Kuma an je ana ta gine-gine akan magudanar ruwa, wanda shine ke jawo irin wannan ambaliyan da ake samu da kuma ƙarin ruwan da aka samu a cikin waɗannan shekarun na baya. Da wannan shekaran ma an ga abin da ya faru a Kantin Kwari da sauransu. So mu muna da tsarin da muke so mu fito da shi na policy wanda za mu yi na drainage ko magudanar ruwa a Kano, jihar Kano gabaki ɗaya. Duk inda aka samu matsala ko aka gani ana samun matsala na shafe hanyar ruwa, za mu ƙoƙari mu tabbatar ko da ba a je an rushe gidajen mutane ba ko kuma wajen sana'ar mutane, a ƙoƙari a yi magudanar ruwa ta ƙarƙashi irin na zamani. Muna da wannan tunanin da in Allah ya sa muka samu nasara, za mu ƙoƙari mu irin wannan shirin a inda ba za a iya buɗe magudanar ruwan ba kenan. Bashi a jihar Kano tana da yawa, kuma ba ma tunanin yadda za mu je mu karɓi bashi. Ko da ta ƙure dole a je a karɓi bashin. Za mu je mu karɓi bashi ne ba a bankunan kasuwanci ba, sai dai mu je mu nemi inda za mu samu abin da ake cewa concessionary loans. Kuma ba za mu ma je nan ba sai mun tabbatar da cewa mun ƙayyade yadda za mu yi mu biya wa'annan kuɗaɗen kafin mu bar gwamnati. Ka san duk abin da aka sa a gaba aka ce mutum ɗaya ko biyu ko uku suna neman abu ko kuma ma suka taru a waje ɗaya kan wani dalili, dole ana samun saɓani. To irin wannan saɓanin na cikin gida aka samu a wannan karin, kuma har ga Allah ni ban tsammanin za mu kai ga wannan gabar ba a samu maslaha ba tsakanin duka 'yan takara, ba na gwamna ba kawai, har da sauran takarkarin da muke da. Ni ina kira gare su, in dai har suna kishin Kano, suna kishin jam'iyyar nan, wani abu ne aka je aka yi ko da kuskure ko ba kuskure, mu muka ƙoƙari muka yi shi akan ƙa'ida. Muna da kyakkyawan niyyar mu ja kowa, ba gwamnati za a yi na PDP ba in Allah ya ba mu sa'a, ba gwamnati za a yi ta Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta ba ko Sadiq Wali da 'yan uwansa. A'a, ya za mu yi mu gyara al'umma, ya za mu yi mu ceta al'umma daga cikin irin wannan wahalar da ta shiga. Sadiq ya riga ya faɗa, mulki Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ƙarfinka ba zai baka ba, wayanka ba zai baka ba, cancantanka ba zai baka ba, iko ne na Allah.